Turƙashi, bayan Rabe ya biya Ɗan Audu kuɗaɗen shi, tabbas Ɗan Audu ya saki babar Agola kan yadda ya ce ba zai ƙara yadda ya zauna da ɓarawo a gida ba, shi ya sa ma ya haɗa da shi da uwar tashi ya sallame su. Ku dai ku ƙara gyara zama tsaf domin jin yadda aka maida wa Ɗan Audu waɗannan maƙudan kuɗaɗen nashi. Bayan Ɗan Audu ya zo ya gama cin mutunci a gidan aminin nashi wato Rabe, inda Ɗan Audu ya koma yake cewa wallahi sai agolan na ya bar mai gida ko kuma ya turo mahaifinsa. A nan dai mun ga inda agola ya ce zai turo mahaifinsa, inda wani ƙaƙƙarfan mutumi ya zo. Inda a nan dai muka ga idon Baba Ɗan Audu ya raina fata. Wannan kenan. Bayan lokacin da Baba Rabe lokacin da ya yi baƙi a gidan shi, manya-manyan baƙi a ciki har da su Sarkin Waƙa da kuma Lukman da kuma tsohon saurayin Sumayya wato Presdo. A nan dai Baba Ɗan Audu ya koma yana sabon cin mutunci, inda suke tambayar wannan fa wane ne. A nan dai mun ga inda uwa sun so su gane shi, inda a nan dai Sarkin Waƙa ya bugi ƙirji ya ce ya faɗi nawa ne kuɗin nashi a biya shi. A nan take Baba Ɗan Audu ya faɗo wasu maƙudai ya faɗa, inda ake tambayar shi to me yake so, taransifa ko kuma a tura mai yake so. Nan dai Baba Ɗan Audu ya ce kamar yadda aka ɗaukan mai su haka yake so shi ma a dawo mai da su. A nan dai mun ga inda aka biya wa Baba Ɗan Audu dukkan abin da aka ɗaukan mai, inda bayan an bashi abin da yake so, inda Rabe ya fito ya bayyana mai cewa to fa daga yanzu sai dai kowa ya hanyar shi, domin shi ba zai yadda ya ƙara taka sawu da Ɗan Audu ba. Bayan Ɗan Audu ya dawo inda aka ɗauke mai kuɗaɗen shi, inda ya zo ya tadda agola a zaune tare da babar tashi. A nan dai sai Ɗan Audu yake cewa to tunda agola ne ya ɗaukan mai wayannan maƙudan kuɗaɗen, to yanzu kuma da agolan da mahaifiyar tashi duk su tafi, ya sake su. Inda a nan dai hankalin matar Ɗan Audu ya tashi matuƙa. Daman Ɗan Audu ya ce shi fa wannan ba wani santa yake ba, sakamakon ba ita ya zaɓa ba, kawo mai ita aka yi. Kawai ya karɓe ta ne a matsayin haƙuri. Daman baban agola ya zo ya ci mutuncinsa har gida, inda ya ce idan ya isa sakan mai tsohuwar matar shi. A yau dai ta ƙare, inda Ɗan Audu ɗin ya saki babar agola. To mai saurare, kar ku sha'afa da jin labari. Idan wannan ne farkon zuwanku, ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunan muhimman rahotanni. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu da za mu ɗora nan gaba domin jin cikakken abin da ke wakanuwa a cikin shirin nan mai dogon zango wato Labarina. Inda muka ga a yanzu dai haka an biya Ɗan Audu kuɗaɗen da ya ce an sace mai. Bayan an biya shi kuma sai gashi ya je ya saki matar tashi babar agola. Wannan kenan.